Shi Malam Jafar sai izo gidana a nan lungun unguwarmu, kamar inda ka taɓa zuwa nan cikin birnin kewan Fadala a Zage. Mu zauna a nan kan bene mu daɗe, sai mu kai 11 dare, ina ta jan hankali, ina ta jan hankali da irin wata baiwa, very eloquent. Allah ya masa basira da baiwa da hazaƙa ta addini da tsarkin tunani. In kana jin sai ka rasa maya aka yi yasa aka samu ɗan adam irinsa haka. Wannan abubuwa haka ya sami Sheikh Albani na Zaria. To shine nake ta bin abin har yanzu, har yanzu ina bin kadin abin a lokacin Obasanjo aka kakkaɓe su. Kuma wallahi ba zan yadda ba sai na ta bin kadin ransu. Kuma ina la'anta duk malamin da bai fito ya taya ni bin kadin ran Sheikh Jafar Mahmud Adam da Albani na Zaria ba.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaba da za mu duba batutuwa uku. Mu fara da batun farko. A yau marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam yake cika shekaru 19 da rasuwa, da aka masa kisan gilla a ranar 13 ga watan Afrilun shekarar 2007. Kana cikin na jiki-jikinsa, la'akari da an yi gwagwarmaya kan abin da ya shafi harkar yaɗa addinin Allah. Shin me Alhaji zai ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. إنا لله وإنا راجعون. إنا لله وإنا راجعون. إنا لله وإنا راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. Allah ya ji ƙan Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta namu zuwa, Allah ya haɗa mu shi a gidan rahama.
Amin.
Allah ya albarkaci dukkan zuri'arsa da dukkan abubuwan da ya bari. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya haɗa mu a gidan rahama baki ɗaya.
Amin.
Wato magana ta tsakanin Jafar ba guntuwa ba ce irin wannan, sai dai kawai in nuna maka dai yes, eh, gaskiya ne ga tsakaninmu. Dan wato quite alright, farkon fahimta ta da addini tsantsa ta kan Malam Abubakar Gumi ne. Amma kasancewa ta cikin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, JIBWIS. Malam Jafar ne shine ya asasa tun daga matsayin ruƙu aka turke ni da daddare a nan Bayero University Old Site, gidan limamin masallaci na lokaci. Da wasu jigajigan dattijai wani har yanzu akwai ragowar masu rai. Irin su wato Alhaji wannan Fantiya, su Fantiya da shauransu. To akwai duk wanda yake mafiya yawa duk sun mutu. Suka haɗu suka bani riƙon shugabancin nan, na yi nuna musu ni ba layin ku bane. Saboda ba ɗalibin ɗaya daga cikin ku bane, balantana limami irin ku ko kuma malami irin ku. Amma suka nuna a'a, magana ce ta shugabanci, kamar wani abu ne na administration. Da su suka san dai irin yadda suke kallo na, har ta kai suka bani riƙon nan, suka bani, suka haɗe kai, suka ɗora min nauyi. Ni kuma daman can na taho ne irin mayyazewa ta addini, suka fuskanci haka tattare da ni, wanda ta kai da kan irin abin da muka tsorata na gurɓatar tunanin mutane akan yadda ake tafiya da addinin musulunci a gurɓace. Har a nan Bayero, tun kafin a gina masallaci na tsohuwar university ɗin, muka samu gareji muke yin sallar Juma'a. To duk wannan ta fahimtar da junanmu, muka san juna. To shine da aka zo ga abin da dan lokacin da su Malam Abubakar Gumi, da mun sami za mun so mu ƙungiya ma ya hana mu. Yace muna ƙanana lokacin, sai dai mu riƙa zuwa muna jin abin da jama'a su Islam suke yi, mu rinka sauraro, muna ƙaruwa, muna tambaya ni. Kuma shi tun daga Kano muke, ya haɗa mu da wazirin Kano na lokacin, Shehu Gidado, cewa ga irin tsakaninsu, ga irin tsakaninsu. Irin mu taso mu je mu nemi shi ma, shine babban amininsa. Duk Kano babu malami kamar shi Shehu Gidado a wannan lokaci. Yace shi ma lokacin da shi Malam Abubakar Mahmud Gumi aka naɗa shi ambassador na Najeriya a Saudi Arabia da Sudan, zai kula da Saudi Arabia da Sudan a wakilcin Najeriya, ‘'ya'yansa kacokon ita tattara ya kawo gidan Shehu Gidado. Ya ce su kasance su karatu a gurinsa. To duk muna rikodin wannan. Ya ce kuma in ma shi ina da matsala, tun da daga wancan lokaci zuwa yanzu ya zama waziri a Kano, za a rage masa haɗuwarsa da irin almajiran da suke zuwa karatu gurinsa. Ya ce saboda irin yanayin ayyuka na sarauta a wazirce ɗin. Ya ce sai ga na'ibi Wali Suleiman.
Shi ma ina da aƙida da za mu iya zuwa mu ƙaru da shi da shauransu, tunda a Kano ba sai mun ta zirga-zirga zuwa wasu wurare ba. To duk da ƙarshe dai da muka yi abin da ya nuna mana, sai daga bayan wajen shekara 10 sha sai muka ji wannan bulla ta ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai muka ji kuma ya endorsing ɗinta, ya goyi baya.
Ya goyi baya na.
Eh, shine sai muka je muka same shi muka ce, "Alga ta malam, mun ce da wani ƙungiya ka hana mu, amma gashi wata ƙungiya ta zo kuma ka yi endorsing ta." Yace, "Eh, lokaci ne." Yace gashi gashi gashi, ga mana shi ma dalilansa na cewa yadda aka gurɓata addini sai an zo an ce an tsarkake shi, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kawar da biɗa da tsayar da sunna a tsarkake ma'ana. Ya ce ga abin da Annabi ya ce: "Man amala amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd."
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya aikata wani aiki ba tare da umarni na ba, to an mai masa da aikinsa. Saboda haka da irin wannan abubuwa da ya ta yi mana abubuwa, ya ta yi mana abubuwa, ya ta ja mana hankali, to shine har abubuwan ya kasance da aka zo aka ɗora min wannan nauyi na riƙo. Kuma ba a daɗe da yawa ba sai gashi aka yi wani gangami na ƙasa baki ɗaya da sunan ƙungiyar Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna nan Bayero, sannan an gina masallaci. Ne muka ce dama shekara 10 ne sha kafin ƙungiyar nan muka san Malam Abubakar Gumi ya sanu. To kuma daga baya gashi har an zo ga gina masallaci na Bayero, wannan tsohon dai jami'a. Sai aka zo aka kira mutane, to shi Malam Jafar sai izo gidana a nan lungun unguwarmu, kamar inda ka taɓa zuwa nan cikin birni kewan Fadala a Zage. Mu zauna a nan kan bene mu daɗe, sai mu kai 11 dare, ina ta jan hankali, ina ta jan hankali da irin wata baiwa, very eloquent, Allah ya masa basira da baiwa da hazaƙa ta addini da tsarkin tunani. In kana jin sai ka rasa maya aka yi yasa aka samu ɗan adam irinsa haka. Ya kasance da ƙarshe da aka zo aka yi wannan gangami, aka zo, ban san abin da ya kawo gangamin da mala'ika, wani abu ne dai na jan hankalin jama'a gaba ɗaya a gari. Sai da aka zo gabar aka bashi abun magana, sai ya zo ya ja aya, ya ja aya, ya ja aya, ya fassara, ya fassara, ya kawo hadisi, ya yi bayani, ya fassara, ya ce a sha'anin shugabanci na addini ba a yin riƙo. In mutum ya fara, sai dai in ya mutu ko in ba shi da lafiya ya zama incapacitated, ba zai iya tasiri ba. Sai dai in an same shi da wani abu saɓanin abin da yake na musulunci, sai a cire shi. Ƙarshe dai in nuna cewa an sarƙafe ni, ba yadda zan in sauka da daga riƙon nan, sai in tafi akan dindindin. To shine a wannan lokaci ya kasance na rasa abin da zan ce. Ƙarshen ta sai da rinka kuka, kowa ya san ina kuka, ina mamaki me wannan. Jigajigan malamai irin wannan, shi na ga irin baiwar da Allah ya masa, ko mutanen da aka tara a gurin nan, daga professor na ilimin addini sai doctorate degree holder, duk ga sun zo da sai manyan wato wanda suka yi imani da hadisan Annabi tsarkaka da kuma har da Alƙur'ani tafsirinsa aka suka zo su sani a gaba su ce zan zama shugaba a cikinsu. Nake mamaki. Nai nai nai, na ce me wannan? Aka ce ai haka ne abin yake, kaza kaza kaza. To shi take a wannan lokaci muka tashi, na je da abokan tafiya ta kamar mu uku ne, muka je gurin Dr. Tahir Mai Gari, Allah ji kansa ya gafarta masa.
Amin ya rabbi.
Muka roƙe shi, do Allah, do Allah, ga halin da muka tsinci kanmu. Ni kuma gaskiya ba ɗalibi ne na addini irin na haka ba. Ba ma ba ɗalibin ku ba ne, ba ku san ilimi na ba. Iya ɗan abin da sani karatun allo, sai da abin da na yi na makaranta a boko na islamiyya. Da ƙarshe dai na yi ice wallahi shi ba zai iya shugabanci ba, ba layinsa ba ne. Ice in aka ce sai an tirasa shi ya yi shugabanci, sai dai ibar garin nan. Ice abin da Allah ya azurta shi da shi ne rubutun littattafai. Ice ya rubuta littattafai kuma ina tsaka da rubutu. Ice illa duk abin da yake akwai na abin da yake gudunmuwa na addini za su bayar, tamkar su suke yin aikin nan, amma ba su za su yi shugabanci ba. Ya kasance hankali na ya tashi, na tashi na zo gurin Dr. Abubakar, wanda yi shi ma limami a nan Bayero. Na gaya masa, na ce to gashi gashi kaji gashi, ko za ku zo ku san layi nan, ko ya kamata ku shugabanci abin nan. Nuna mana cewa a wannan lokaci aka zo ya zo zai buɗe islamiyya.
Saboda an san aƙidarsa ta Ahlus Sunna. Aka rinƙa jeho masa takardu ta katanga a nan BUK. Suna da headquarters nasu dama. Ana nuna masa shi ba ɗan Kano ba ne ma, mutumin Ghana ne, sai dai ya bar garin.
Dr. Ahmad BUK kenan.
A'a, ba Ahmad Bamba ba. Akwai Abubakar. Dr. Abubakar shi ma mutum Ghana ne. To wannan shi dai daga baya da muka yi uzurinsa shi ma muka je muka sami Dr. Ahmad Bamba. Muka je muka zo, lokacin da muka je gidansa yana gida BUK shi ma a quarters nasu. Muna zuwa muka tadda wani baƙo ya zo, shi ma ya sa a yi masa sallama da shi. Sai mu ma muka tura muka ce gashi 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 mun zo mu abin nan. To da ya fito sai muka yi masa uzuri, muka ce to alga ta malam, tunda ga wanda ya riga mu zuwa, bara mu ba ku dama ku gama sai mu zo. Sai shi a ai wannan ba baƙo ba ne, ma'aikaci ne, tare muke ma'aikata, shi ma malami ne, ma'aikaci ne, kaza kaza. Na fito masa da maganar nan, kaji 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 kaji. Na ce to abin da yake akwai, ku ne a ala kai da kake da doctorate degree na Islamic kuma professional abubuwa kake koyarwa, kuma sannan ka zo ka ce ni da baka san ma background na ba a ce ni ne shugaba. Sai kyalkyale da dariya. Mun je muka mamu uku ne ke tsammani. Na ce alga ta malam, ya zan zo maka da matsala muhimmiya irin wannan ka ce za ka yi dariya? Sai ce Malam Abdulkarim Ɗayyabu, ya ce duk ƙasar nan an san kai ne shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano. Kuma duk membobin nan irin su Aminu Ɗantata ne, irin su Baba na Bego, irin su Baba na Ila, su Isiyaka Rabi'u, su da shauransu da duk ya faɗi abubuwan nan. Ice duk wa ka girma a ciki, wa ka fi kuɗi a ciki, wa ka fi kaza, wa ka fi kaza, duk suka yadda suka ce kai ne shugaba. Suka mara maka. Ice to siffa ta shugabanci siffa ce ta Ubangiji Allah yake arawa bawansa wanda ya zaɓa ya zama shugaba. Ba wai wani abu da za ka kambama kai a idanka a matsayinka na ɗan adam ba. Shi Allah shi ya san abin da yake nufi. Ice saboda haka kai ne shugaba, mu za mu yi aiki. Ice in muka zo za ka yi wani abu wanda muke so ka yi magana a kai. In ma kai ba za ka iya rubuta ba, za mu rubuta maka kuma yi maka rubutun gwada-gwada kamar yadda ake wa sarki ya gabatar da wani abu ga al'ummarsa. Kuma sannan mutane da ka ba su zo su Fashin baki.
Sharhi.
Mu kuma sai a cikin kowa da fanninsa. Shi ma in wani zai shiga fannin wani sai ya zama ya samu kuskure. Saboda haka za mu samu wani ya dace sai ya zo cikakken jawabi, amma kai ne shugaba, kai ne ka fara gabatar da magana. Dai ya faɗi irin wani abubuwa da sauransu. To duk dai a haka muka na tafiya, to sai muka zo abin ya yi ƙarfi. Da yi ƙarfin da ike mun kai mun ja hankalin mutane sun taho a tsarkake, ana ta tsarkakewa, ana ta tsarkakewa, ana tsarkakewa. Muka kai matsayin da a Kano da Katsina mun kai agar ɗin da yake duk wanda muka tsarar takara yi mana gwamna sai mun ci, ba wanda zai kada mu cikin ƙarfin Allah. To abin sai ya zamana wato ya tsokane wa gwamnatin soja ta lokacin ta Babangida ido. Suka zo, Babangida ya ga ba yadda zai da mu. Inspector General na 'yan sanda ba yadda zai da mu. Aka zo aka rasa yadda za a yi. Shine aka rinka kawo matsaloli iri daban-daban. Bacin mu da an nuna mana tafiyar nan magana ce ta cewa kamar shugabanci ne a ƙasashen musulmi, shi misali irin Saudi Arabia. Kaga sarakunan ai ba malamai ba ne. Akwai malaman addini, su ne suke ɗora sarakuna akan tafarkin addini, a tafi akan turba madaidaiciya irin yadda Allah ya aiko annabi da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma akwai 'yan agaji, su ne kamar sojoji wanda suke kula da boundary na ƙasa. Duk wani ko abu da ko wani abu da zai kawo hari, su ne magani.
Iyakoki.
Ce to shine mu ma ga 'yan agaji, ga malamai, ga ku shugabanni, musamman kai. To da irin wannan aka zo, to daga ƙarshe aka shigo da fitintunu daban-daban. Aka zo da wani tsohon soja wani taɓa yin shugabancin malamai na ƙungiyar a Jos. Ashe tsohon soja ne ko yaron Babangida. Aka amfani da shi Aka zo bacin na tafi wani Arabic language course a Ingila, aka zo nan Triumph ya zo i ta bambami, i ta bambami, i tarwatsa duk tafiyar, ya nuna cewa wai mu mulki muke nema. Bacin mulkin nan ku ka neme mu da shi na shugabanci, ko kuma malamai suka neme mu da shi na shugabanci, mu ma ban da shi. Kuma sannan mulkin nan na uban waye ne ma a ƙasar nan tukuna? Babangida ɗan waye? A ina aka haife shi? In ma zan zama ko ma meye meye ne? To ban ni ba ne nan zama, mu ne muke zamarwa. Mu muke ƙoƙarin mu ga wa ida ce ya wakilce mu a musulunci, a tsarkake tsarkin musulunci. Da ƙarshe dai abubuwa kafin in zo aka tarwatsa, shi Malam Jafar Mahmud Adam shi kansa ya rasa makoma. Dr. Ahmad Bamba da ya assasa cewa na karɓi abin da na tafi a haka, ya rasa makoma. Sai aka tafi, sai dai a gefen ne kowane sai Allah da ikon sai mu zo da ni da Jafar da Ahmad Bamba mu rinka haɗuwa akan wasu abubuwa daban, amma ba akan wannan tafiya ba. To irin wannan abubuwa haka ya sami Sheikh Albani na Zaria. To shine nake ta bin abin har yanzu, har yanzu ina bin kadin abin a lokacin Obasanjo aka kakkaɓe su. Kuma wallahi ba zan yadda ba sai na ta bin kadin ransu. Kuma ina la'anta duk malamin da bai fito ya taya ni bin kadin ran Sheikh Jafar Mahmud Adam da Albani na Zaria ba. Wallahi tallahi sai Allah ya tsaye da mu a gabansa ya tuhume su me isa ba mu komai akai ba. In ma shari'ar musulunci ba ta kan kama za a zo a ce sai an bi kadi ba. Kuma aƙalla ma bacin duk wannan, sai da ran da isar wanta a irin duk mulkin da aka yi mana tun daga farkon farawa zuwa ƙarshen ƙarshe, an bi diddigi waye asalin wannan, kuma wa aka kashe ba bisa ƙa'ida ta shari'a ba, kuma me diyar rai na wannan lokaci, a biya magadan wanda aka kashe diyar ran wanda aka kashe musu. Duk wani abin sai mu da duk rayuka da ta lafiya da dukiya da ta mutunci da ta addini da dukkan abin da aka rasa na tattalin arzikin ƙasar nan da duk irin satar da aka yi mana, sai an zo an kwato kowa da kowa. 'Ya'yan Jafar Mahmud Adam su shirya su karɓi diyyar mahaifinsu, 'ya'yan Albani Zaria su shirya su karɓi diyyar mahaifinsu. In Allah da kowa sai ya karɓi diyyar iyayensa da aka kashe masa ko ƴan uwansa ko waye nasa, insha Allah.
To Allah ya yarda. Shin Alhaji, me ya kamata al'umma musamman musulmi su yi koyi da shi a rayuwar marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam?
Eh to alhamdulillah, ai yanzu Sheikh Jafar Mahmud Adam ai bai mutu ba. Tunda abin da yake yi yanzu ake ji. Da ba a sani ba ma lokacin da yake raye. Abubuwa ne wanda yake in Allah ya tashi yin hikimarsa, sai ga wanda baya ƙauna Allah, baya ƙauna bayan Allah ma, wato sun kawo gudunmawa. Saboda haka magana ce ta lokaci. Allah ne ya kawo wani abu wanda yake kusan kowa a gidan kowa yanzu akwai ma Jafar Mahmud Adam, akwai maganarsa, akwai aikinsa. Ga muna fatan dai mu dai Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama duniyar nan lafiya, mu cika da imani. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a gidan rahama da mu da su da magabatanmu, dukkan magabatanmu da zuri'anmu da iyalanmu da dukkan majibanta al'amu ila mulki kamati.
To Allahumma amin Alhaji.